To ashe da na ce ku zaɓe shi a daidai wannan gurin, ai ba mu yi asarar ƙuri'a ba ko? Bayan wannan, a yanzu a majalisar jihar Filato da gidan gwamnati, ni a guna akwai abin da Lalong ya yi wanda yana da kyau. Daga jiki da zamanin Jang da zamanin Lalong, mu al'ummar Musulmi, musamman na Jos ta Arewa, yaushe ne muka sami gwargwado cikin haƙƙinmu? Lokacin Barista Lalong ko? Ya fi na Jang, ko ba haka ba? Lokacin da na ce muku ku zaɓe shi, 'yan ƙungiyar Kiristoci, shi Kirista ne, sun yarda sun zaɓe shi? Sun yabe shi ko sun zage shi? Mu kuma mun yaba masa ko ba mun yaba mar ba? Da aka ja bata suna zaginsa, har wasu suna ce wai shaidan ne a gurinsu. Muka ce a mu in Allah ya yarda, ni ina fata ma Allah ya sa ya musulunta. Ni na faɗa ko a ɓoye nake faɗa, na ce mu ba shi ƙuri'a, mu dogara da Allah. An yi ko ba a yi ba? To da suka ja muka ja, muka ce Allah ga bayinka, da mu Musulmin da su, waye ci zaɓen? Waye ba mu nasara? Da ƙuri'ar Musulmi ko da ta Kirista? Ta Kiristan sun ba Lalong ɗin? Mu na Musulmin mun bashi ko ba mu bashi ba? To kaga in ya ce da ni baba, to ba zan yi mamaki ba. Da ya ce kai babana ne, na ce na yarda, mai ta tafiya akan gaskiya. Ko ban faɗa ba? Hakan ta yi ko ba ta yi ba? To da aka fara tafiya sai na ga wa'yansu alamu ba su kwanta min a raina ba. Sai na tashi har gidansa na nemi izini. Na ce, Gwamna Lalong, mutanen da suka yi ta zagin kan can, suka yi ta la'antar ka, suka ce kar a zaɓe ka, ƙungiyar Kiristoci ta ce ban da kai. Na ce na ga wa'yansu suna matso ka, suna matso ka, za su yi antifati. Na faɗa.
Ka faɗa malam.
Na faɗa masallacin nan? To na faɗa masa. Na ce 'yan antifati in sun zo ba taimakon gwamnatin za su yi ba. Kyan halinkan nan na zaman lafiya ba sa so. Za su baka miyagun shawarwari, kakka yadda. Na gaya masa. Na faɗa gaban ko ma kun ji. To, in kunne ya ji fa? Ta, amma kuma tunda in kunne ya ji, jiki ya tsira, to kowa ya ƙi ji kuma fa. To in ya tashi ganin kuma fa? To Allah ka kiyaye mu. Jama'a, ina ta faɗa, ina ta faɗa, yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari. Muna yabansa, dukanku ba wanda baya yabansa. Ni fa? Yawwa. Sai na zo na ce masa, kar ka jawo miyagun sakatarori a local governments ɗinka. In kuna hira da gwamnoni, ka ce su hankali da miyagun sakatarori da miyagun wato cabinet. Ko ba haka suke ce masa ba? Mala'u, 'yan faɗa a ji a majalisa. Ne ta gaya masa, yana ce, a ba zan yadda ba. Na ce, to Allah ya maka albarka. To, ka san aikin gwamna, in ji wanda suka yi gwamna ɗin, yana da wuya. Na ce, me wuyarsa? Suka ce, wata ran kana nan a jiha, wata ran kana Abuja, wata ran ka tafi Ingila, wata ran ka... Na ce, a haka ne. To idan ka ɗauko mugu, ran da kai tafiya, zai bi maganarka ko zai bi tasa? Tasan tana da kyau? To ni kun ga har yau ɗin nan, ni tsakanina da Lalong ba rigima. Amma wa'yansu mutanensa a ganina sun ba shi mugun ra'ayi. Ina roƙa masa Allah ya kare shi, shi ma kada ya bi su. To ya ce, to kana nan suka ba shi mugun ra'ayi? Nan ce, a bana nan.
Amma an ce akwai lisanul hali, akwai abin da in ka gan shi zaka ce kaza ne. Wani ya tambayi wani Balarabe ya musulunta, ya ce su lokacin suna tsafe-tsafe, ya ce yanzu ka yarda Allah shi ɗaya ne abin bautawa da gaskiya? Ce na yarda. Ya ce ka taɓa ganinsa ne? Ya ce ai idan mutum ya ga kashin raƙumi ya san raƙumi ya wuce nan, kuma ba tare da ya ga raƙumin ba. Jama'a, yanzu idan mutum ya zo ya ga kashin raƙumi ko na awaki da alamar da inda ƙafar da akuya ta taka, da Allah ba zai ce awaki sun wuce ta nan ba? Ya ga akuyan ne? Ya ga raƙumin ne? Alama ce ta nuna. To da Allah akwai yanzu ya kamata ƙwaƙwalwar mutum ta ga kofin nan da ruwa ta ce ruwa ne ya tashi ya fuka-fiki ya shiga kofi, ko kuma ta ce kai wani ya zuba ruwa a kofin. To ko baka ga wanda ya zuba ba, tun da ka ga ruwa a kofi to wani ya zuba. Ko aiki zai faru ba wanda ya yi. To mutum ya zo duniyan nan ya ga ɗan adam gamu, ya ga rana, ya ga wata, ya ga tauraro, ya ce ba wanda ya yi. To aikin Allah da muka gani mun san akwai Allah, don mun ga kanmu, mun san ba babanmu ne ya kera mu ba, ba gyatumanmu ce ta kera mu ba. Ashe ɗan adam in ya ga wata alama zai iya gane akwai kaza. To ni na ga wani abin da ya sa na ce kai wannan ba halin Lalong ba ne. Akwai wa'yansu miyagu 'yan antifati, watakila halinsu ne. In aka ce menene, na ce lokacin da muka zo muka ce jama'a ku zo mu zaɓi Lalong. A Najeriya za ka yi zaɓe ba ka da ba a kira sunan wani fati jam'iyya ba. Sai aka ce wace jam'iyya za mu zaɓa? Na ce mu zaɓi ta su Buhari. Na dinga tambaya ku sunan jam'iyyar kuna gaya min, dan ni ba jam'iyya ce damuwata ba, mutum nake dubawa. Na ce Buharin an ce yana da gaskiya kuma na yadda ya yi aiki na nuna ba ɓarawo ba ne, kuma na yadda. Kuma na karanta a littafi an ce anil mar'i la tas'al wa afsir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. An ce in kana so ka san wane ko waye, anil mar'i bashi, bar mutumin kaka tambaye shi kai wane iri ne, wa absir qarinahu, ka duba tare da wa yake. Sai na duba Lalong, sai na ga tare da Buhari yake. Ni kuma na san Buhari musulmi ne mai imani, Buhari yana ba ɓarawo ba ne, Buhari ba mazinaci ba ne, Buhari na son Najeriya ta zauna a haɗe, Buhari na tausayin talakawa. A gani na ke fa nake gaya muku, Buhari na son mai noma. Sai na dinga duba to dawa dawa yake tare, sai na ga Lalong na tare da Buhari ne. Na ce to ni ba sai kun gaya min ma sunan jam'iyyarsa ba, dan ni ba jam'iyya ce ta dame ni ba, mutum ne ya dame ni. Sai na ce ku zaɓi Lalong. Wanda yake tare da mai gaskiya shi ma na zatonsa da gaskiya. Muka bi dare muka bi rana, har mata masu ciki suka bi layi, muka zaɓi Buhari, muka zaɓi Lalong, ko ba mu yi ba? Duka kuma Allah ya sa muka ci. Mun zaɓi Buhari dan Bahaushe ne? Musulmi ne mai gaskiya mai amana. A Hausawa ba wanda ya ƙi zaɓen Buhari? Yawa, a Hausawan ba wanda ya bar addinin ya koma yana yanka kura da bakin bunsuru dan Buhari ya mutu, babu. To mu kuma da muka yarda da Allah muka ce mu yi mar addu'a, su suna tsafi, mu muna addu'a, sai Allah ya amsa ta masu addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah maɗaukakin sarki ya kira musulmi masu imani, Allahumma ij'alna minhum.
Qala rabbukum ud'uni. Allah ya ce kuma Ubangijinku ya ce ku yi addu'a ku roƙe ni. Astajib lakum, zan amsa muku. Sai na ce mu roƙi Allah, Allah ya sa Buhari ya ci. Mu roƙi Allah, Allah ka warkar da Buhari. Mu roƙi Allah, Allah ka fito da shi daga asibiti, ka ba shi iko ci gaba da mulki. Shi'a na ce shi su ba haka tasu addu'a take ba. Kiristoci suna ce ba haka tasu addu'a suke ba. Wasu da 'yan duniya zalimai su ma ba sa so, mu kuma muna so. Don me? Muna son ƙasa Najeriya ta ci gaba cikin lafiya da zaman lafiya da tsaro da tattalin arziki. Ni ka gani na kuma duka Allah ya amsa. Don kafin ya zo masallacin nan, in za mu shiga sai an lalube mu, ana tsoro ko da mai bom. Yanzu kuma muna shiga ba a laluba mu, don har an manta ma ana jefa bom. Saboda haka mun yi sa a zaɓe a guri na kenan. Haka ne, a guri na zaɓen Lalong ya kawo jihar Filato ci gaba. Amma a fatin su Buhari aka zaɓe shi. To 'yan antifati da suka zo kusa da shi sai suka ce to in ya san wata bai san wata ba, dukkan fatin nan da suke ce fatin Hausawa, fatin Musulmi, suka ce a cire Musulmin a ciki, a zubar, masu ƙinsa su zama su ne shugabannin. To idan masu ƙinsa suka zama shugabannin fatinsa, mu ma yadda da su? Mutanen da suka yi ta sa ana kashe mu lokacin gwamnatinsu ta su jan, to yanzu suka zo suka ce su ne yanzu a fatin, anya za su ba Lalong shawara mai kyau? To duk da muna son Lalong, ma yadda mulkin waɗanda suka ƙwace fatin da suka ce na Musulmi su mayar da shi na kafiran, ko mu ce mun bi su bi ta zaizai? Yawa, ashe ba za mu yadda ba. Haka ne. To sai ɗan uwanmu ya ci zaɓe, Allah jikan Alhaji Haruna Mai Tala. Sai aka ce a ai Lalong mai sassauƙan hali ne shi, idan ma aka ci zaɓe a guri, idan wani ya rasu gurin zai mayar. To kaga zan ɗauka zai mayar gidansu Alhaji Mai Tala Musulmi ko Bahaushe ko Bafulatani wanda muka jefa mar ƙuri'a ya ci. A ganinmu zai mayar nan ko zai mayar inda ba nan ba? Waɗansu wallahi a cikin Kiristocin, saboda jin haushin gwamnatin Lalong, da Musulmi suka je Bauchi za su wuce a Mayango, sai suka fito suka yi ta kakkashe Musulmi. Jarida ta faɗa ko bata faɗa ba? Na faɗa ni ba na karanta jarida kenan ba? Ba ni da yancin karanta jarida? An yi hakan ko ba a yi ba? Lokacin da suka yi wannan, suna nema Lalong ya farin jini ne ko suna nema ya baƙin jini? Sannan sai suka yi ta zagi shi, a gashi nan kuna cewa kun ba shi ƙuri'a, gashi ya sa an kashe Musulmi. Na ce ƙarya ne, ba shi ba ne. A ta da faɗa, na ce jama'a kar mi faɗa. Na gaya muku ko ba mu? To saboda san addinin Musulunci, san gaskiya, san wanda yake da adalci, san wanda ya ce zai adalci, na ga alama, sai na ce ku yadda. Da muka haƙura ba a tada rigimar ba, gwamnatin Lalong ɗin ta ci gaba lafiya ko bata ci ba? Ta Buharin ta ci gaba lafiya ko bata ci ba? To ni ba tare da dogon jawabi ba, sai na je munafukan cikin gwamnatin Lalong wai fa sun ce karka yarda a sa Musulmi, Bahaushe ko Bafulatani, waɗannan da muka zaɓe shi wai ba sa son a samu. Na ce a'a, na ce kai ba zai yarda ba. Sai aka ce watakila ya yi tafiya kafin ya dawo. Sun ce dole sai an yi haka. To in su a gurinsu dole sai an yi haka, mu a gunmu fa? Sai na ce to jama'a, Na gano wani abu, suna so su haɗa mu rigima da junanmu. Suna so a sami mutanen da suke cikin gwamnatinsa da mu da muke goyon bayan gaskiyarsa a yi rigima a cikinmu. Allah ka kawar da rigima. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka taimaki gwamnatin Najeriya. Duk masu neman ta da fitina, Allah ka rushe yakinsu. Kowaye, kun san ma'ana kowaye ko? Duk wanda baya son zaman lafiya, Allah ka rusa shi. In wani ya ce shi da shi ake, an kama shi. Da ba mu gane ka ba, ashe kai ne. Jama'a, mu shirya ƙuri'a, mu yi wa Allah alkawari. Akwai zaɓen kujera Alhaji Haruna Mai Tala gobe in Allah ya yarda. Wane iri ne shi? Musulmi ne. A musulmin wane iri? A cikin Hausawa da Fulani da Bare-bari da Birom, musulmi ai shi ɗin ɗaya ne ko? Mun gane kurerar tamu ce ko ta wasu? Mu muka zaɓa ko ba mu ba? To mu zaɓi musulmin. Ba ruwana da sunan jam'iyya, mu duba waye za mu zaɓa. To muna da Council of Ulama, a ciki akwai mu 'yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, akwai wayanda suka zumbura baki suka yi can haka, ko ba haka ba? Akwai 'yan Tijaniya, akwai 'yan Kadiriya, akwai 'yan Brothers. To duka jiya mun yi taro, duka an ce kowa ya faɗi tunaninsa. Wayan suka ce Lalong ya ba mu mamaki, ba mu ɗauka zai yadda hana shi cika alkawari ba. Na ce ba shi ba ne, 'yan antifati ne, amma mu nuna musu ba su isa ba. Idan kuna siyasa tare da shi, ku bari bayan mun kayar da 'yan antifati, ku ci gaba da siyasa ku da Lalong, mu ba ruwanmu. Amma dai gobe kam in Allah ya yarda za mu zaɓi Muhammadu Gwani a PRP in Allah ya yarda. Kuna ji ko? Na faɗa a ɓoye ko a bayyane? To ni ba wai na ƙin Lalong ba ne. Kun san dalili? Shi Muhammadu Gwanin da Lalong ɗin siyasar su ɗaya, duk 'yan APC ne, tare suke. Haka ne? To tun da APC sun rabu biyu, wayansu sun ce su sun bi 'yan antifati a cuci musulmin Jos, wayansu 'yan APC sun ce su ba za a cuci musulmi ba don mu ne da ƙuri'ar Lalong. Sai aka ce bai samu gurin shiga ba. To tun da ya sami shiga wata, ba sai mu bi shi ba, sai mun kada 'yan antifati. Allah ya sa Lalong ya gane su. Allah ya ba mu nasarar duniya da ta lahira. Allah ya sa Lalong ya musulunta. Masu neman Filato da bala'i, Allah ya mayar da bala'in kansu. Mu yi zaɓe a nitse cikin ilimi, ba hayaniya, ba zage-zage, ba neman faɗa. Mu mun gamsu 'yan APC nan guda biyu da suka yi rigima, to mun ɗauki wanda ya ce a yadda musulmin da suka zaɓi gwamnatin Lalong ya shiga PRP daga APC, to mu ba shi ƙuri'a, Muhammadu Ɗan London. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan bayani da na muku, dukkan shugabanninmu na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tare da ni, wanda muke tafiya a kan karantarwa da Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya mana, da Da mu da wanda suka zuzzumbura bakin duka, da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya da 'yan brothers da wa, duk wannan maganar ina yi a madadinmu duka, don mun san cutar da su jan suka mana lokacin da suke kashe musulmi. Suna barin ɗan ɗariƙa? Suna barin Shi'a? Suna barin ɗan waye ma? To yanzu mun haɗu gaba ɗaya mun ce to a tare a kai baƙin maciji. Kai mai kisan maciji, marmaza marmaza ka ɗauki sanda. To idan mai kisan ɗan antifati ne, shi ma sanda zai ɗauka? A'a, kai mai kisan ɗan antifati, marmaza marmaza ka ɗauki ƙuri'a.